Annabi ya san gaibu? Eh? Ka tabbata? Kai ka faɗi. Allah ya ce annabi bai san
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله. ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء. إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
Kaga manzo Allah bai san gaibu ba ko? Bai san gaibu ba. Sai an gaya mashi. Domin ya ce da ya san gaibu da ya yi aikin alheri da yawa, kuma da ba abun da zai same shi wanda zai cutar da shi. Amma ku ba ya tai wani yaƙi, a buge shi, an jehe shi, jini na zuba, wasu sun yi shiri su zo su kashe shi, bai sani ba sai da Allah ya gaya mashi. To saboda haka tunda bai san gaibu ba, akwai wata ƙabiya da ta faru. Alaramma, ka je Ali Imrana can wurin ƙarshe-ƙarshe ka karanta mu. Allah rama bai ci tuwo ba. Laqad sami Allahu qala alladhina qalu.
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق.
To Allah ya ce laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun. Allah ya ji zancen waɗannan da suka ce Allah talaka ne, kuma mutum guda fa yi magana. Qalu laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Mutum guda ne yayi magana, amma Allah ya kawo shi cikin jam'i. To bayan gashin mutum guda, wane ne? Kuma mi ya faru da wannan abin ya faru? Akwai wani mutum da ake ce ma Fanhas. Fanhas yana cikin maya-mayan shugabannin Yahudawa, kuma babban malami ne a lokacin. Akwai yarjejeniya da aka yi ta yarjejeniya ta musulunci, musulman amana ko Yahudawan amana. Fanhas ya tara mutane a gaban shi, Yahudawa. Wata rana sai dana Abakar ya zo wucewa, daga sai ce, ittaqillaha wa aslim ya Fanhas, ka ji tsoron Allah Fanhas, ka musulunta. Ya ce, a yo ya za a yi musulunta bayan addinin ma na ubangijin naka ma, ubangidan addinin ma talaka ne, har rance yake nema. Man zallazi quridullaha.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
Ya ce wai wanda ke neman rance, ka san duk abu ya ja baya, ya nemi rance wai kuma har yaudara zai yi, wayan zai maido maka, zai maido ma da ƙari linki linki. Ya ce ai addinin talakawa ne. Sayyidina Abubakar Siddiq abin ya ɓata mashi rai, kawai gaura mai mari. Bayan dama akwai yarjejeniya, ba mu taɓa ku ba ku taɓa mu. Sai Fanhas ya rubo da kudu, tunda ya san da wannan yarjejeniya, ya dawo gurin manzon Allah ya ce, dibi abin da ɗan uwanka yi mani Abubakar Siddiq, ya mare ni, ya nuna mashi. Mun san ce ya Abubakar Siddiq, ya aka yi haka bayan akwai yarjejeniya ta amana tsakaninmu? Sai ya ce manzo Allah ya yi magana ne game da addinin mu, addinin musulunci, addinin Allah, mummunan magana. Sai fana sai ce, a ni ƙarya yake mani, bai ce ba. Yana cewa bai ce ba, kawai sai Allah ya safkar da aya ce laqad sami Allahu, ƙara maimaitawa.
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء.
سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق.
Allah ya ƙaryata shi ko? Ha. Kai dan uwa, in muka ce haka na ai kai ne fan hasun ma dai. Ko? To bayan haka nan, wadda ta zo tana kawo ƙara, manzo Allah bai san gaibin ba. Wata ruwaya aka ce mimi take da baki, tana ta motsa baki, tana son ta isar da saƙon ga manzon Allah, amma takaici yana damunta ga zuciya. Wata ruwaya aka ce sai da mata faɗi ɗin, Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ce kai, godiya ta tabbata ga Allah wanda yake kiyaye jin mutane. Ni Allah ya azurta ni da jin wannan magana da wannan mata ta kawo ƙara, Khawlatu binti Tha'laba. Qad sami Allahu qawlan lati.
قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير.
Ta kawo ƙarar mijinta. Mijinta ya mata zihari. Ma'ana a kaikaice yana sai ce ya rabu da ita. Ta kawo ƙara ta ce manzon Allah yana son ya rabu da ni a taƙaice, ko yana shirin rabuwa da ni bayan samartakata lokacin da ina budurwa shi ya cinye samartakai, ya gama more mani, mahaifata da nake haihuwa ‘ya'ya duk ya tace ta, duk na haihe mashi yara ne, kuma yanzu zai zo rabu da ni. Mijinta shine Aus bin Samit, ƙara shi ta kawo tun ba ta kai da i da gama bayanin ba, Allah ya gaya ma manzo Allah ce ya ji, shi Allah ya ji, laqad sami Allahu, Allah ya ji da kai ne. Qala allati tujadiluka fi zawjiha, wadda take kawo kokenta, koken mijinta zuwa gare ka. To yanzu mu ɗauki zahirin ayoyin mu bita akan tafsiri ko in ce fassara ta Qur'ani. Laqad sami'a Allahu, Allah ya ji, qawlan lati, zancen wannan matan, tujadiluka, amma za mujadala wadda take yaƙi da kai kuna dambe kai manzo Allah. To kenan ta kawo ƙarar mijin ga ya sana dambe ita da manzon Allah, tunda mun san mujadala ka ja in ja ko kai wala tujadilu.
ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم.
Allah ya ce wala tujadilu ahlal kitabi illa billati, kaga nan ya nuna mujadala kenan, ka ja in ja mi ta jaya, wanda ita kuma wane ita ta jaya da manzon Allah ƙara mata kawo. Allah rama ga wata ɗawainiya fa. Wala taj'al yadaka maglulatan.
ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا.
Wala taj'al yadaka maglulatan ila mi ila unuqika, kada ka rataya hannunka bisa wuyanka haka ko shi ake nuhi. Wala tabsuta kullal bas, kuma kakka sake su haka yarbe. To ya ake son kai haka ko tsaka tsakiya kenan. A zahirin ayat kullum in zaka riƙa taya Allah ta mala ka riƙa taya haka. Eh, shine zahirin ayat. To a zahirin ayat mun dai abin da ayat ta ga mun kenan. Wala taj'al yadaka maglulatan ila unuqika, kada ka dora hannunka bisa wuyanka. Wala tabsutha kullal bast, kuma kakka sake su kawai yarfefe ka buɗe su haka. To yanzu mafhumul mukhalafa a nan ya ke ni mutawassit, ka tsaya tsaka tsakiya ko sai kai qabdu duk inda zaka qabdu zaka yi.